Da wadata sosai, sha'awa tana damuna sosai. To a cikin irin wannan hali, wanda yake sha'awa tana damunsa kuma yana da wadatar riƙe mace, aure ya wajaba a kansa. Saboda idan bai yi aure ba zai iya faɗawa cikin saɓon Allah. Zai iya faɗawa cikin saɓon Allah, sai dai idan ya san cewa duk da yana da sha'awar sosai, in yana azumi, azumi zai ije masa sha'awar. To a lokacin nan sai aure ya zamanto sunna a haƙƙinsa. Kamar da muke bayani yadda hukunce-hukuncen aure suka rabu. To a cikin irin wannan hali, idan mahaifi ya hana ɗansa ya aure, kuma gashi shi kuma ɗan yana so, to ɗa'a ga mahaifi wajibi ne. To amma ba a yin ɗa'a illa fil ma'ruf, sai a cikin abin da yake al ma'ruf. To a cikin irin wannan, kamar hana aure ba zai zamanto ma'ruf ba. To sai dai kuma ba zai yi ma mahaifinsa tawaye ba, sai ya nemi hanyoyi da zai gamsar da shi, da zai nuna masa buƙatuwarsa. Dukkan hanyoyi ya bi, ta hanyar abokan mahaifin da 'yan uwan mahaifin da shi kansa, ya daɗa ƙara kyautata ihsaninsa, ya kuma rinka nuna masa buƙatuwarsa ya zuwa ga auren da tsoronsa faɗawa cikin halaka, har ya samu gamsuwar mahaifin da izininsa. Amma ya masa tawaye ya ce ba zai bi shi ba saboda an yi masa fatawa la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, a'a, ba zai ba, saboda an ce inna ta'atu fil ma'ruf. In yayi haka sai ya zamanto bai ajiye abu a mahallinsa ba. Wajibi mutum ya nemi yardar iyayensa, kuma kada ya yi musu abin da yake zai saba musu. Idan har ya zamanto cewa a cikin biyayya gare su ɗin zai zamanto akwai cutuwa a gare shi ko akwai rashin kiyaye iyakokin Allah, to a nan wajen zai ɗauki dukkan matakai ne ga kan cewar bai ƙetare iyakar Allah ba, bai kuma saba ma iyayen ba. Idan ya zamanto ba yadda zai yi, dole sai ɗaya ya zamanto ya tafi, to ya tsaya akan kiyaye iyakokin Allah shine aula bisa abinda bisa kiyaye wato da'a ga mahaifin. Wallahu ta'ala a'lam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka a wannan sa'a wadda kake karɓar addu'ar bayinka, sa'a ƙarshe ta ranar Juma'a. Allah, karɓa addu'o'inmu, Allah ka yafa zunubanmu, Allah ka yafe mana kurakuranmu, Allah ka saukar da rahamarka a kanmu. Akwai 'yan uwa waɗanda muka yi rashin su a cikin 'yan kwanakin nan. Akwai ɗan uwanmu Malam Nasiru, wanda koyaushe muna tare da shi a wannan majalisi, mahaifinsa ya rasu. Muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ka sa aljanna makomarsa. Akwai ɗaya daga cikin waɗanda su ma suke lizimtar wannan masallaci, Alhaji Lawan Kago Alan Guburo. Muna roƙon Allah ka gafarta masa, Allah ka sa aljanna makomarsa, Allah ka kyauta bayansa, Allah ka kasance tare da 'yan bayansa, Allah ka sanya kabarinsa ya zamanto dausayi daga cikin dausayin aljanna. Allah, magabatan mu gabaki ɗaya Allah ka gafarta musu, zuriyar mu Allah ka shirye su, Allah ka ba mu aminci a cikin rayuwar mu, Allah ka ba mu kwanciyar hankali da lafiya a cikin rayuwar mu da a cikin iyalanmu da a cikin zuriyar mu da a cikin dukiyar mu. Na'am, akwai ɗan uwanmu a gwani Malam Yusuf Haruna, shi ma ba shi da lafiya. Muna roƙonka Allah ka ba shi lafiya. Alaramma gwani Yusuf Haruna, Allah ka ba shi lafiya. Akwai Alhaji Musa, shi ma wanda yake fama da rashin lafiya, Allah ka ba shi lafiya. Allah, dukkan waɗanda suke cikin tsanani da rashin lafiya, Allah ka ba su lafiya. Wanda suke cikin bala'i, Allah ka yaye musu. Wanda suke cikin ibtila'i, Allah ka yaye musu. Allah ka saukar da afuwa a gare su. Allah ka sanya mafita daga cikin kuncin da suke ciki. Allah, wanda suke cikin tsanani da kunci, Allah ka sanya musu mafita daga gare ka. Allah, ƴan uwanmu na Palestine, Allah ka sanya musu tsari da kariya daga gare ka, musamman waɗanda suke cikin ƙasar suke cikin ɓangaren Rafa.
Wanda suke fuskantar ta'addancin Isra'ila, Allah ka tsare su da tsaronka, Allah ka kare su da kariyarka, Allah ka ije wannan bala'i ga barinsu. Su kuma waɗannan azzalumai, muna roƙonka Allah ka kama su da ƙarfinka. Allah, muna kai kukanmu zuwa gare ka a kansu. Allah, muna roƙonka kai musulmi maganin sharrinsu. Allah, ka dakusar da kaifinsu. Allah, ka saukar da azabarka a kansu. Allah, ka saukar da azabarka a kansu. Allah, ka watsa taronsu. Allah, ka watsa rundunarsu. Allah, ka dakusar da kaifinsu. Allah, ka ba da nasara a kansu. Allah, ka taimaki mujahidina a kansu ya rabbal alamin. Allah, muna roƙonka ka ba mu damuna mai albarka. Allah, tsananin da muke ciki a wannan ƙasa, Allah ka yaye mana. Allah, wannan halin tsananin zafi da muke fama da shi, Allah ka yaye mana. Allah, ka kawo mana sauƙi daga gare ka. Allah, ka yaye halin tsanani da yunwa a wannan ƙasa tamu. Allah, ka inganta shugabancin shugabanninmu. Allah, ka shirye shugabanninmu ya zuwa ga abin da zai in kyautata rayuwar wannan al'umma tamu. Allah, muna roƙonka ka shiryar da su ya zuwa ga riƙon amanar da ka ba su. Allah, ka yaye mana tsananin da muke ciki. Allah, ka saukar mana da damuna mai albarka. Allah, ka saukar mana da damuna mai albarka. Allah, ka saukar mana da damuna mai albarka. Allah, ka yafe mana kurakuranmu, ka saukar da rahamarka a kanmu. Allah, muna roƙonka ka yaye mana dukkan tsanani. Allah, ka saukar mana da arziki da wadata. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك فواتح الخير وخواتمه وجوامعه وأوله وآخره وظاهره وباطنه، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم إنا نسألك خير الدعاء وخير المسألة وخير الفلاح وخير النجاح وخير الثواب وخير العمل وخير الحياة وخير الممات، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم ادفع عنا البلاء والوباء والغلاء والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.